Gaskiya alhamdulillah, bana an samu damuna mai albarka. Sai dai abun mamaki a nan, ban ga manoma suna murna da hada-hadar sayan taki ba.
Waiwaye an ka ce adon tafiya. Na tuna lokacin da jagoran siyasar jihar Sokoto Walu yana gwamnan jihar Sokoto. Lokacin manoma sun samu tallafin noma iri-iri. Duk faɗin ƙasar nan gwamnatin Alu ce kaɗai ta ba da iraruwa da wasu kayakin gona kyauta, ta kuma baiwa manoma bashin takin zamani da su biya da kayan amfanin gonarsu.
Lallai abin da ba zan taɓa manta da shi ba. Lokacin gwamnatin Alu ta raba taraktoci na noma ga manoma da kasan ana sadaka kosai. Har makarantar koyon aikin noma ta gina a ƙaramar hukumar Wurno. A gabana kwamishinan aikin gona na wannan lokaci ya bayyana irin nasarar da gwamnatin Alu ta samu.
Shi ma ɓangaren ayyukan gona babban jigo ne a rayuwar bil'adama. Wannan shi yasa gwamnatin Aliyu Magatakarda Wamakko ta ba da muhimmiyar kulawa ga wannan ɓangare, saboda kasancewar jama'ar jihar Sokoto kashi 95% na yawan su manoma ne. A ƙarƙashin wannan ɓangare an samar da isasshen taki ga manoma waɗanda ke yin aikin noman damina da na rani. An kuma samar da magungunan kashe ƙwari da samar da bashin motocin noma cikin farashi mai rahusa da sauransu. Mun tuntuɓi kwamishinan ayyukan gona na jihar Sokoto, Dr. Muhammadu Jabi Kilgori.
Shigo wannan gwamnati ta yi tanadin takin zamani, ba ma takin zamani kawai ba, isasshe. Kuma farkon abin da ta fara yi shine ba da wannan takin zamani a matsayin bashi ga manoma, wanda yake wannan abu ne wanda ba mu taɓa gani ne ba taɓa yi na don Najeriya. Ba san gwamnati da ke ba da don ɗaya ƙoƙarin tallafa manoma, taimaka musu, ƙara musu ƙarfin gwiwa, ta ba da wannan taki bashi har lokacin su kai ga abin su biya. Har yanzu game da taki, kowace shekara gwamnati takan kashe kusan fiye da naira biliyan 2 domin sauwa da rarraba taki, kuma tana ba da rahusa kashi 70%, wato manomi na biyan kashi 30 kawai bisa ɗari na kuɗin taki. Gwamnati ta yi tanadin taraktocin noma. Kaso na farko ta sau tarakto 146, wanda su kuma aka sai da su cikin rahusa, aka zaɓe kashi 30 bisa ga ɗari na kuɗinsu, aka sai da manoma, mayan manoma, ƙungiyoyi da sauransu waɗanda suke buƙata domin su sai su a matsayin bashi su biya cikin shekara 3. Kaso na biyu yanzu haka ga akwai traktoci guda 85 waɗanda yake su ma gwamnatin jiha tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya za su ba da su ga manoma da ƙungiyoyinsu domin a tallafa ma aikin gona. Gwamnatin jiha ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tabbata cewa manoman jihar Sokoto sun amfana ga bashin naira biliyan 1 domin bunƙasa noma a matsayin kasuwanci, wanda yake ba da daɗewa ba kusan aka ba da wannan bashi domin inganta aikin gona, kuma waɗanda suka amfana suna ta godiya, kuma suna nan suna fafutukar tabbata cewa sun inganta aikin gona, an samu cin nasara ga aikin gona. Gaba ga wannan kuma gwamnatin jiha domin ƙoƙarin taimaka ma manoma da ingantattun hanyoyin noma, ba su shawarwari, taimaka musu ga koyon aikin gona mai na zamani. Yanzu hakan ga akwai kwaleji ta aikin gona wadda gwamnatin jiha take gina, tana nan akan hanyar Wurno a garin Munki. Ana yin ta da an kare ta wannan ma'aikata, wannan makaranta za ta koya ma aikin gona na jiha da kuma su kansu manya da ƙananan manoma hanyoyi daban-daban waɗanda za a inganta aikin gona. An yi tanadin iraruwan gero, dawa, masara, shinkafa, wake, gyaɗa da kayan lambu da sauran 'ya'yan itatuwa da sauransu a domin a tabbata an ba da su ga manoma. Ba na aka tsaya ba kuma an yi tanadin magunguna, musamman magungunan wanke iri. Idan manomi zai shuka iri ne ya kamata ya wanke, akwai magungunan da ake amfani da su domin tabbata cewa yabanya ta inganta ba tare da samun ɓannan ƙwari ko tsutsa ga shuka ta ba. Akwai famfunan ban ruwa, shiri na musamman da gwamnatin jiha ta yi na raba wa manoma famfuna na ban ruwa domin inganta sana'o'insu. Ana ba da waɗannan famfuna cikin rahusa ga dukkan manoma. Kusan kowace mazaɓar runwa a jihar Sokoto an ba da wannan famfo domin manoma su yi amfani da su domin noman rani. Wannan gwamnati ba shakka ta yi rawar gani wajen tallafa ma aikin gona, kuma tana nan tana yi a koyaushe. Muna shawarwari da manoma, muna ƙoƙarin jawo Abubuwa da za su kawo musu ci gaba domin inganta sana'o'insu, domin kuma kawo ƙarin bunƙasa tattalin arziki da ci gaban wannan jiha ta Sokoto.
Allah ya taimaki mai girma ciyama. Wai ya al'ummar jihar Sokoto suke ji, musamman manoma, idan suka tuna lokacin da Alu shina gwamnan jihar Sokoto?
Ai ka ji abin da Hausa sun ka ce, inda ni samu ya fi inda ni saba. Na tabbata idan al'umma suka tuna baya ba za su ji daɗi ba. Amma da yake na san al'ummar jihar Sokoto mutane ne masu hankuri da hangen nesa. Tun da jagoran siyasar Sokoto yana raye kuma bai hwasa ayyukan ci gaba da yake yi ba, to har yanzu al'umma suna tare da shi 100%. Kuma su kansu al'umma sun san abin da ya kamata su ci gaba da yi shine na ci gaba da bashi goyon baya.